Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa sashen Arewa Trust. Kar a manta, in yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribe sana danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ga mu da wani sabon update wanda insha Allah in dai mutum ya yi ƙoƙari ya yi rijista, ko bai yi ƙoƙari ya gayyaci yan uwansa ba, kawai ya yi rijista, insha Allah zai samu alkhairi sosai da wannan site. Wannan wata exchanger ce mai suna SuperEx, wato exchanger aka ce exchanger mai kasuwa ta siya da siyarwa ta cryptocurrency. Wannan ku duba za ku ga babbar kasuwa ce wadda mai exactly tana kamanceceniya da Binance. Za ku komi nata exactly kanan Binance ne yayin da muka shiga cikin bidiyon mu sosai sosai. Da fu mai wannan exchanger a gaskiya kar ku yi wasa da ita. Kamar yadda sauran exchanges suke fitowa, duk exchanger da take fitowa za ta ba da coins nata, wato cryptocurrency nata, wanda mai zai kasance tana siya da siyarwa da shi. Kamar mai Binance ku duba tana da BNB da sauran dai duk wata a exchanger, to za ta ba da promo na coins ɗinta, ka same shi free a cikinta. Don me? In ana yin launching nata, me ka fara business da ita, ka fara trading, ka fara siya da siyarwa, wanda kuma me currently zaka iya sayar da kayanka a ba tare da wani matsala ba. A yanzu dai wannan exchanger sun ce a 20 September za su yi launching na wannan exchange. Therefore me ko ba za ka yi a misali referral na yan uwanka ba, ko ba in ce ba za ka yi a kamar gayyata ba, misali inviting, me ka kasance ka yi rijista da wannan exchanger don mi ka samu shi wannan 10 USDT da suke bayarwa, ko in ce coins da suke bayarwa, wanda mi yayi daidai da 10 USDT, wato dala 10. Yanzu kai tsaye za mu shiga zuwa bidiyon mu ne ba tare da wani matsala ba, domin me ka san yadda za a yi ka samu wannan 10 USDT ba tare da wani matsala ba, tare da wani damuwa ba. Da me ana launch, insha Allah instantly za ka cire kayanka. Amma me kada a yi wasa da wannan update, domin sometimes wani lokacin aka ce abu sai an yi launching, mutane sukan gaza ko su ce a abu ne wanda zai ɗau a long of time. A kakka damu da time da zai ɗau, duk lokacin da Allah ya saka aka yi launching din, insha Allah za ka yi dariya, za kuma me ka ji daɗin wannan abu da ka samu a wannan lokaci. A yanko duba za ku kuma me kamar yadda suka faɗa, wannan abu ba wai abu ne wanda zai ɗau lokaci ba. Kamar yadda suka faɗa 20 September, me ko ma ɗagawa aka yi ko ma wani abu ne ya faru dai, insha Allah za a iya samun shi wannan a alkhairi ba tare da wani matsala ba. Da fo me yayin da za ka yi rijista kai tsaye, me za ka zo nan ne ka saka email ɗinka, inda email za ka yi rijista. Kuma da phone number ne za ka shigo haka, za ka zaɓi ƙasarka da za ka yi rijista, za ka ɗau ƙasarka kamar da kuke gani gashi nan za ka yi a clicking na ƙasar da za ka ɗauka domin ka je ka yi rijista da ita. To amma mi kai tsaye mu za mu yi rijista da email ne. Za mu zo nan mu shiga email, za mu rubuta email ɗin da za mu yi rijista da shi kamar haka. Yawwa, in ka rubuta email ɗinka kamar haka, za ka sako ka rubuta password naka. Gashi nan a nan za ka rubuta password naka. Password naka ya kasance a kamar ya wuce 8 characters, kamar kalmomi su zamanto sun wuce guda takwas. Bayan haka kuma ya kasance akwai capital letter, wato babban baki, ya kasance akwai special letter, wato a kamar at ko ɗigo ko wani slash ko wani abu makamancin haka, ko wata star ko hash. Da me kuma ya kasance akwai number a ciki, wato number ko kasa 1, 2 ko 3, duk wani abu whatever, duk abin da ka so ka saka, shine abin da suke buƙata password din. Da fo me sai ka tabbatar da email ɗinka ka sai ta yi sosai ya hau, sai ka zamanto ka tabbatar akwai referral code a nan wajen, kamar gashi nan kuna gani, ga nan instantly in dai ka biyo ta link din da muka ajiye maka a cikin comment da kuma description na farko, zaka gan shi ba tare da wani matsala ba. Sai ka yi me? Sai ka yi clicking na "You have agreed with da misali policy nasu, misali ka tabbatar da ka yarda da wani tsari nasu da sauransu, shine zaka yi clicking wannan digon da kake gani kamar haka. Bayan ka yi clicking nashi, sai ka zo ka taɓa register ɗin nan. Gashi nan kai tsaye za ku gani, gashi nan mun shiga register. To already za ku ga gashi nan yana verifying. Za ku ga exactly irin kalan na Binance, komi da komi ba tare da wani matsala ba. Za ku jawo a wannan shi wannan a wannan kifiya kamar da kuke gani ga ta nan, za ku jawo shi ko kuma ku jawo shi wannan din. Kuna jan shi zai kasance instantly a cikin wannan ramin. Gashi nan wannan ramin da kuke gani, gashi nan ya zama to kamar ka cike wajen da shi. Gashi nan mun jawo shi mun saka shi ciki. Gashi nan mun saka shi ciki. Already za ku ga gashi nan yayi successful, register successful. Za su turo mana a code ne ta kan shi wannan email namu. Da inda phone number ma kai, za su turo maka code ne ta kan ita number wayan taka. To yanzu da email ne za su turo mana a OTP code ne ta shi kan a email din namu, verification code. To in ka duba gashi nan sun turo mana verification code ta kan email din. Za mu yi checking a na shi verification code din, sai mu saka gashi nan 215172. Yawwa. In kuka duba za ku ga gashi mun yi apply na shi wannan OTP code kai tsaye, sai mu taba mai submit ɗin nan kamar yadda kuke gani, gashi nan submit.
In dai ka shiga submit, already ka yi register ba tare da wani matsala ba. Me kana da a kamar misali account a cikin shi wannan wallet, ko da yaushe suka yi launching zaka iya login ka yi identity verification, me ka cire kuɗin ka da yake ciki ba tare da wani matsala ba. Just for register kawai, ka daure ka samu lokaci ka yi register, insha Allah zaka ga amfanin abin. Da ya me sai ka taba a nan kan APK ɗin nan domin ka yi download na application ɗinsu. In kana son download na application ɗinsu a yanzu, kai tsaye me kana taba downloading zai kai ka Play Store ne domin downloading. In kuma misali nan ta kan Android folder ne, gashi nan already mun shiga ta kan Android, yana muna downloading ta kan shi ainihin Opera namu. Gashi nan. To za mu shiga Google Play Store ne, in ta Play Store kuma za mu yi downloading. Gashi nan already za ku ga gashi nan mun yi downloading na shi wannan application akan a wayan mu ba tare da wani matsala ba. Already dama muna da shi, kai tsaye sai dai mu yi opening nashi ne. Gashi nan tana buɗewa. Gashi nan in ku duba za ku ga gashi nan tsarin ta exactly kalan na Binance, ba wani bambanci da Binance, tunda an yi kyakkyawan project akan ita wannan exchanger. Therefore wannan exchanger kar a yi wasa da ita, a yi ƙoƙari a buɗe ta, domin mi duk wanda ka shiga abu da farko kuma shi wani abu ba platform ba ne, balantana a ce a kayi losing na dukiyanka. Kawai samun lokaci za ka yi ka yi rijista, ka yi rijista. An kai rijista mai ko baka yi komai ba, kawai rijista kai, insha Allah ana buɗe identity verification, wato an yi launching, zaka ga amfanin abin sosai sosai. Za ka ga gashi nan komi da komi akwai, ga wanda zaka yi deposit, wanda zaka yi referral, wanda zaka yi a buy coin da sauransu, ga wanda zaka yi trading, market, future da sauransu, ga kuma wallet naka. Komi da komi za ku gani a cikin wannan exchanger ba tare da wani damuwa ba. Za ku ga gashi nan already coin ɗin da suke badawa, za ku ga gashi nan 0.04 ina da shi a nan wajen. Da coin ne mai matuƙar daraja, mai matukan kuma a quality da sauransu. An ka shigo wallet naka kai tsaye nan za ku ga shine overview, kamar misali overview na duk wani coin da kake da shi a future, a support, a funding wallet, exactly dai kalan na Binance. Za ku ga gashi nan misali shine a adadin asset din da kake da shi a BTC. To kai tsaye me zaka shiga support wallet ne. In ka shigo support wallet zaka ga ET. To haka kana da 80 ET ɗin nan, gashi nan 80 wanda equivalent to 80 dala. Kun ga me a daidai yake da dala USDT guda 80 shine misali. To za ku ga shi wannan wallet an yi inviting ne, domin kai inviting za su baka dala 10. To an yi inviting din at least a mutum bakwai. To in ka hada za ku ga gashi nan da dala 10 da suka ba da, za ku ga a equivalent to 80 ET ɗin nan. 80 ET ɗin nan misali dama sunan wallet din ai shine a ET ɗin nan, misali kamar shine wannan coins ɗinsu na ET. To therefore me shine yake daidai da equivalent to 80 ET ɗin nan. To therefore ka manta da an yau ne farkon shigowa, a danna mana subscribing sana danna ƙararrawa domin me ana samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.